Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa China ta ƙaddamar da harba makaman roka a rana ta biyu ta gagarumin atisayenta na soja a kusa da Taiwan, ƙasar da take cewa yankinta ne. Wani sabon rahoto da hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa cin zarafin da ake wa yara ta lalata a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ya kai intaha. A Najeriya, yayin da ake ta yaɗa jita-jitar cewa gobe Laraba ne ake sa ran gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyarsa ta NNPP, wato ya koma APC mai mulkin ƙasar, shugaban NNPP din a jihar ya shawarci gwamnan da kada ya yi wannan kasassaba.
Ba mu ji daɗi ba, kuma na tabbatar al'ummar jihar Kano ma ba za su ji daɗin sa ba. Ta yau a ce kuma wannan ƙuri'ar tasu, haƙƙi na jagoranci da za a yi musu a NNPP, wani ya ɗauke shi kai su APC inda ba sa so. Ina ganin wannan ƙarshen zalunci kenan, kuma ƙarshen rashin adalci kenan, kuma ƙarshen cin amana dimokuraɗiyya kenan.
To ƙasar Mali kuwa ta zama wani fagen daga ne da tashe-tashen hankali mafi muni a Afirka yake.
Abubuwan da ke faruwa ƙasar Mali suna ba da tsoro kuma suna da kaman cececiya da abubuwan da suka faru wasu ƙasashe, musamman ko Afghanistan ko Syria da sauransu.
To kuna tare ne da Ridani Muhammad Annur Muhammad. Yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. China ta kaddamar da harba makaman roka a rana ta biyu ta gagarumin atisayenta na soja a kusa da Taiwan, ƙasar da take cewa yankinta ne.
Journalists have seen rockets being fired into the ocean near Taiwan.
Wakilin BBC ya ce manema labarai ne cewa an harba makaman roka zuwa cikin teku kusa da Taiwan. Atisayen na China dai wani gwaji ne na yadda za ta ƙwace da kuma toshe muhimman sassan Taiwan ɗin da ke mulkin kanta. Ministan harkokin waje na China ɗin Wang Yi ya ce China za ta mayar da martani kan abin da ta kira yawan tsokana da dakarun masu rajin 'yancin kan Taiwan da kuma tarin makaman da Amurka ke sayarwa Taiwan ɗin. Taiwan ɗin dai ta ce ba za ta yi wani abu da zai harzuka China ba ko kuma ya ta'azzara rikicin. Wani sabon rahoto da hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa cin zarafin da ake wa yara ta lalata a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ya kai intaha kusan a ƙasar baki ɗaya, kuma ƙaruwa yake ci gaba da yi. Hukumar ta UNICEF dai ta ce yawanci ta'adar ta fi kamari ne a yankin Kivu ta arewa da ta kudu. Kuma ma'aikatan agaji sun ce iyaye mata kan shafe sa'o'i masu yawa suna neman taimako a kan 'ya'yansu mata da suka gamu da wannan akuba, waɗanda ba sa iya tafiya bayan an ci zarafin nasu. Rahoton ya sami irin wannan cin zarafi na lalata har 45,000 a shekarar nan kaɗai, wanda ya ninka sau uku na shekara ta 2022. UNICEF dai na ganin lamarin ya mafi yawan haka saboda akwai da dama waɗanda ba a kai rahoton faruwarsu saboda kyama da kuma da ke iya biyo baya da rashin tsaro da kuma rashin inda za su nemi taimako. Jagorar 'yan hamayya ta Bangladesh kuma Prime Minister ƙasar mace ta farko Khaleda Zia ta rasu tana da shekara 80. Ms. Zia ta jagoranci jam'iyyarta ta Bangladesh Nationalist Party, wato BNP, ta yi nasara a zaɓe biyu, inda ta yi jagoranci na wa'adi biyu na shekara biyar biyar, wanda ta yi na ƙarshe zuwa shekara ta 2006. Ita ce da daɗaɗɗiyar 'yar hamayya ga Sheikh Hasina, wadda aka hamɓarar da ita bayan tarzomar ɗalibai a shekarar da ta wuce. Khaleda Zia dai ta shafe shekaru da dama ɗaure a kurkuku a kan zargin rashawa, abinda jam'iyyarta ta bayyana a matsayin kutun gwilar siyasa. A wata sanarwa da jam'iyyar tata ta fitar ta ce ta rasu ne bayan doguwar jinya. Tsohuwar Prime Minister ta Bangladesh ta rasu ne bayan da ɗanta Tariq Rahman ya koma ƙasar bayan gudun hijira na shekara 17 domin ya jagoranci jam'iyyar ta BNP a zaɓen da za a yi a watan Fabrairu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙasashe da dama sun tuhumi Isra'ila kan amincewa da ta yi da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a yayin wani taron gaggawa da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi. Ƙasar Somaliya dai, wadda ta kira taron, da sauran mambobi na kwamitin sun bayyana damuwa kan cewa matakin na Isra'ila wata manufa ce kawai ta mayar da Falasɗinawa daga Gaza can Somaliland ɗin ko kuma kafa sansanonin soji a can.
At the beginning of the meeting, the Somali representative to the UN, Abukar Osman, condemned.
Wakiliyar BBC ta ce a farkon taron wakilin Somalia a Majalisar Ɗinkin Duniya Abubakar Usman ya soki matakin na Isra'ila tare da zarginta da nufin rikita ƙuryar gabashin Afirka da na tekun Maliya. Amurka ta goyi bayan matakin na Isra'ila, tana mai bayar da misalin yadda a farkon shekarar nan ƙasashe da dama suka ayyana amincewa da wanzuwar ƙasar Falasɗinu, ciki har da mambobin kwamitin tsaron.
Saudi Arabia ta ce sojojin taron dangin da take jagoranta sun kai abin da ta kira ɗan takaitaccen hari a Yemen. Kamfanin dillancin labarai na Saudiya ya ce sojojin sun kai hari kan wurare na ƙasashen waje a tashar ruwa ta birnin Mukalla da ke kudancin Yemen ɗin. Sanarwar ta yi kira ga fararen hula da su gaggauta barin yankin domin kare lafiyarsu. Gwamnatin Saudiya dai ta ce jiragen ruwa biyu sun sauke makamai da motocin soji domin taimakawa babbar ƙungiyar 'yan tawaye ta STC wadda ke kirarin iko da yawancin yankin. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, China ta harba rokoki a rana ta biyu a atisayen soji da take a kusa da Taiwan, wanda Beijing ke ikirarin cewa yankinta ne. Shirin atisayen da sojin China wani gwaji ne akan yadda za ta ƙwace da kuma killace wasu muhimman sassan tsibirin mai cin gashin kansa. Suna faruwa ne kwanaki kaɗan bayan da Amurka ta sayarwa da Taiwan ɗin manyan makamai. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Rundunar sojin China ta zafafa shirin atisayen sojojinta da ke gudana kusa da Taiwan. Tun a jiya sojojin suka fara harbi, amma yawan harbe-harben ya karu a yau Talata. 'Yan jarida da ke bibiyar lamarin a wani yanki da ke kusa da Taiwan sun ce sun ga yadda sojoji suka riƙa harba rokoki, kuma rundunar sojin China ta ce dakarunta daga kowane ɓangare za su riƙa harba bamabamai, kuma jiragen ruwa masu ɗauke da jiragen saman yaƙi su ma duk suna cikin shirin zagaye Taiwan. Hukumomin Taiwan ɗin a cikin sa'o'i 24 sun ce jiragen saman yaƙi fiye da 130 sun riƙa shawagi kusa da yankin, kuma watakila a sake samun ƙarin jiragen saman yaƙi a yau Talata. A bayyane dai take cewa wannan atisaye wani shiri ne na yi wa Taiwan ƙawanya, kafin daga bisani a kai mata hari daga kowane ɓangare. Shugaba Donald Trump ya fito fili ya ce al'amarin bai tayar masa da hankali ba, saboda China ta sha gudanar da atisayen soji irin wannan a koyaushe. Sai dai atisaye irin wannan na faruwa ne a kowace shekara, kuma yana ƙara girma. Haka kuma manufar atisayen sojojin China ita ce ta nuna wa al'ummar Taiwan cewa babu makawa game da haɗewar yankin da China. A ɗayan ɓangaren kuma al'ummar Taiwan a zaɓukan da aka gudanar da kuma kuri'ar jin ra'ayin jama'a duk sun nuna cewa ba sa son su kasance ƙarƙashin mulkin gwamnatin Communist ta China.
Raliya Zubairu kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda za mu nufi siyasar Kano. Inda a Najeriya dai yayin da ake ta yaɗa jitar-jitar cewa a gobe Laraba ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Shugaban jam'iyyar NNPP din a jihar wato na roƙon gwamnan da kada ya fice daga jam'iyyar tasu, sai dai wani ɓangaren na jam'iyyar NNPP a Kano ya nesanta kansa da wannan roƙo, inda suke kira ga gwamnan da kuma jagoran kwankwasiyar Rabi'u Musa Kwankwaso da su ja ragamar komawa su jam'iyyar ta APC a matsayin mafita. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Rikicin da ya kunno kai a cikin jam'iyyar ta NNPP a Kano na ci gaba da yamutsa hazo tare da haifar da rarrabuwar kawuna a tsakanin 'ya'yanta. Wani abu da ake zargin ya sanya Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗaukar gabarar komawa jam'iyyar APC. Sai dai shugabancin jam'iyyar NNPP a jihar ya barranta kansa daga duk wani yunkuri na sauya shekar gwamnan. Hashimu Suleiman Dungurawa shine shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, ya mun ƙarin bayani.
Mu a jam'iyyance ba mu ji daɗi ba, kuma na tabbatar al'ummar jihar Kano ma ba za su ji daɗin sa ba. To yau a ce kuma wannan ƙuri'ar tasu da mandate ɗin da suka bayar, ma'ana wannan haƙƙi na jagoranci da za a yi musu a NNPP, wani ya ɗauke shi kai su APC inda ba sa so. Ni na ganin wannan ƙarshen zalunci kenan, kuma ƙarshen rashin adalci kenan, kuma ƙarshen cin amana dimokuraɗiyya kenan. Don haka muka yi magiya muka haɗa gwamna da Allah da Annabi ya ji tsoron Allah. In dai bai yanke hukunci ba zai wannan abun, to muna ganin kada ya yanke hukunci lallai.
Idan har ta tabbata gwamna ya koma jam'iyyar APC, kuma za ku biyo shi ne koko yaya abin yake?
Ai wannan sai yanayi ne tabbatar. A yanzu dai mu ba tare da APC, domin mutanen Kano an kasa a faifai ga APC ga NNPP, suka zaɓi NNPP. To a kan me za mu saki inda mutane suke tare da shi mu koma inda babu mutane? Ai kaga wannan ƙarshen gwari kenan.
Da alamu dai ra'ayi ya sha bamban tsakanin jagororin jam'iyyar NNPP a Kano kan wannan batu. Abdullahi Abiya shi ne mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP a Kano ta tsakiya, ya ce sun ƙulla kayansu suna roƙon gwamna da kuma jagoran Kwankwasiya da su musu jan gora zuwa jam'iyyar APC.
Mafi yawancinmu 'yan Kwankwasiya na jihar Kano mun gamsu da wannan matsaya da ake tunani shi gwamna ya ɗauka. Saboda halin da muke gani na cewa jam'iyyar mu take ciki na maganan kotu da shari'a da ake yi. To muna ga shi mai girma gwamna ya yi daidai wajen ɗaukan wannan matsayi.
Da yawun Kwankwaso, Gwamna Abba zai koma APC kenan koko akwai rashin fahimta?
Ba wani rashin fahimta kamar yadda na gaya maka. Magana ce ake ta tattaunawa. Akwai mutane da yawa da suka samu jagora suka yi magana da shi, kuma jagora ya ba da dama a tuntuɓi jam'iyyar APC a ji menene abin da suke da shi for mutanen Kwankwasiya, kuma an ba gwamna dama ya fara tattaunawa da jam'iyyar APC.
Abiya ya kuma ce akwai waɗanda suke zargi da zama kanwa uwar gamin haifar da saɓani tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Yanda ya ce Abba ya duba Allah, su ma su duba Allah, su duba annabinsa, su zo su gaya mutane irin abin da suka je suka gaya wa mai girma jagora na wajen yadda za su ɓata mai girma gwamna a gabansu. Su ma sun san irin maganganun da suka faɗa, kuma duk gaba ɗayanmu za mu mutu za mu koma gaban Allah.
Game da wannan zargi kuwa, shugaban jam'iyyar NNPP a Kano Hashim Suleiman Dungurawa ya ce.
Billahi wallazi Ramadu ban taɓa zuwa an gaya Kwankwaso laifin abu ba, domin ina ganin dan me zan kai ƙarar ɗa wajen babansa? Ina ganin ƙarshen rashin adalci kenan da zalunci.
Wata majiya ta tabbatarwa da BBC cewa ana sa ran Gwamna Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya shekarsa zuwa jam'iyyar APC a gobe Laraba yayin taron majalisar zartarwar jihar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To 'yan magana dai kan ce lokaci alkali. To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan ƙasar suka sake tsunduma cikin duhu a wani sabon karantin daga jiya Litinin da yamma. Lamarin da ya kasance ne sanadin raguwar ƙarfin wutar lantarki daga babban layin wutar lantarki na ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halil ya haɗa mana.
Alƙaluma game da yadda ake raba wutar lantarki zuwa ga kamfanonin dillancin wutar lantarki na ƙasar daga ƙarfe 3 da minti 12 na ranar 29 ga watan Disamba 2025 sun nuna da cewa an samu ragon kaya kacokam kan lamarin. Lokacin aka samu na kasan wutar lantarkin, kamfanoni biyu ne kawai na dillancin wutar lantarkin, Ibadan da Abuja, suka samu wuta. Ibadan ta samu megawatt 30 a yanda Abuja ta samu megawatt 20. Ko yaya 'yan Najeriya suka ji da wannan rashin wutar lantarki? Ga abin da Abubakar Suleiman, wani mai shagon sai da lemu da ruwan sanyi a garin Gombe na jihar Gombe da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya, ke cewa.
Ina da provision store, yau wata drink, ruwan roba, Coke, Fanta, waye dai. Wallahi wuta kan ya lalace. Ke da kan in suka kama na da dare muna dan kwana lokacin da dan stable kenan. Amma yanzu ka sai abin ya sake komawa baya baya kan sosai. Don wutan yanzu sai ka ci azama fridge baya aiki. Ka san fridge sai yayi 2 hours kafin ka gane yana aiki. Kafin ya fara ɗaukar sanyi an ɗauke shi kenan. Yanzu da ka ji kara ma akwai gefe na ma generator suka tayar.
To kai baka tada janareto ba?
A bani da generator gaskiya. Fridge na manya ne guda biyu. Kuma dan ta generator gaskiya kuɗin mai bare riƙe sana'an ba gaskiya. Zai kasance ana yi ne kawai babu komai. Mai zai janye riba.
Irin wace asara kake ta waci na ki rashin wannan wuta?
Wallahi kuma baya kan sosai kam, don wanda suke da dan sola sun fi mu samun ciniki yanzu haka.
To ana magana cewa babban turken wutar lantarki na ƙasar ma ne ya samu matsala.
Sun ce wai ko gas ne ko national gas ne, amma dai abu dai gashi nan dai. Dan da Disamba ya zo, lokacin da ana ciniki mutane sun zo, lokacin da ake tunanin za su an turn over mai kyau, to lokacin ne kuma ba wutar.
Kamar akwai dabara da kake na samu kankara a wani waje haka?
A wayansu anguwan ana samun kankara in ka nema. Wani lokacin kuma babu. Yanzu kamar wutan ya dan samu ya dan zauna ba sai mun sayi kankara ba. Amma musamman masu kama na kankara suna kankawa, amma kwana biyu na gaskiya babu saboda lalace wutan, su ma wutan ya dan same su.
Bayan Ibadan da Abuja, sai dai kamfanonin dillancin wutar lantarkin a sauran wurare kamar Benue, Eko, Enugu, Ikeja, Jos, Kaduna, Kano, Port da kuma Yola ba samu ko da megawatt ɗaya ba. Wannan kuma shine sanadiyar tsunduma yawancin manyan birane na ƙasar da yankuna a cikin baƙin duhun rashin hasken wutar lantarki baki ɗaya. Wutar lantarki mai ƙarfin da yawanta ya kai megawatt 50 ita ce ake buƙata domin yin amfanin kowa da kowa a faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Wannan dai shine ɗauke wutar lantarki kacokon na baya banan da aka samu da ya tsunduma 'yan ƙasa a cikin rashin haske. To sai dai har lokacin da nake haɗa wannan rahoto babu wata sanarwa da ta fito daga ma'aikatar wutar lantarki ta tarayya ko kuma daga ɓangaren kamfanonin samar da wutar lantarkin ta ƙasa a Najeriya. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Inda a yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 16 kamar yadda yake a gaba baban gida da ke jihar Neja a Najeriya. A gawa da ke Mali kuwa 6 na safe ne saura minti 16. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.